Ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Hakika dai na Allah ba su karewa a wannan duniya. To wannan haka yake a daidai lokacin da wasu kan hana idanuwansu bacci domin neman na haramun ko ta halin kaka. Shi kuma Malam Bala Abdulrahman, ɗan asalin garin Gundawa, ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano, wanda ke sana'ar keke napep, yana cikin sana'ar tasa ta keke napep ya kicibus da wasu maƙudan kuɗaɗe a bakar leda, wanda tuni ya ɗauki wa'annan kuɗaɗe inda ya garzaya ofishin ɗaya daga cikin rundunar 'yan sandan Najeriya na jihar Kano domin a cikaita mai wa'annan kuɗaɗen tikisa. Shirin Gari Ya Waye mun garzaya jihar Kano, ga kuma yadda muka zanta da Malam Bala Abdulrahman wanda ya tsinci wa'annan maƙudan kuɗaɗe.
Ni ne wanda na tsinci wasu kuɗaɗe, ina tafiya akan hanyar Kwanar Dawaki, naira 330,000 na kai cikiya police na Fage. To yanzu an dace an samu mai kuɗin, kuma shine muka zo hukumar 'yan sanda suka yi masa duk tambayoyin da su yi masa, suka tabbatar kuɗi nasa ne, suka danka kuɗi a hannunsa. Kuma kwamishinan 'yan sanda ko in ce hukumar 'yan sanda ta karrama da wannan, ina matuƙar godiya, ina musu fatan alkhairi, ina fatan Allah za su gama da aiki lafiya. To na farko dai, in ka ɗauki kuɗin mutane ma in ka kashe, ka sani a zuciyanka ba naka ba ne, kuma haram ba za ta iya tabbatar maka da arzikinka ba. Kuma addinin Musulunci ya tabbatar duk abin da baka so ai ma kar kai wa wani shi. Saboda haka in ka ɗauki wannan kuɗin ka riƙe, kayi abin da ba a so kenan. Kuma wanda suke da hali na in sun ga irin wannan kuɗin sun ɗauka sun kai, in ne musu nasiha su ci gaba da yin wannan. Ko ba samu kuma wannan duniya ba, suna da lada wurin Allah subhanahu wataala. Tunda ko mu daɗe ko mu jima za mu bar wannan duniya din. Wannan shine kira na ga masu in sun tsinta su ƙoƙarin su kai, wanda kuma suke riƙewa su mai da hina su sani fa haram suke ci, ba halal din su ba ne. Ba su da lada gurin Allah subhanahu wataala, sannan a duniya ma ba yabo. Dan ni lokacin da aka ce kuma yan sanda ma tana nema na, sai na ji abin kama a mafarki. Amma yanzu gaskiya na yi matuƙar farin ciki. Akwai mai magana da yawun yan sanda, kullum ina jin sa a rediyo, Allah bai taɓa ɗan da shi ba sai yau. Gaskiya wannan ban san shi ba, ni a rediyo kawai nake jin magana, ni yanzu ba zan ce wani ne ba.
To daga bisani rundunar 'yan sandan na jihar Kano sun yi nasarar ganin mai wa'annan kuɗaɗe, wanda tuni muka zanta da shi ya mana ƙarin bayani musamman game da irin farin cikin da ya yi na ganin wannan kuɗaɗe nasa.
Mai gida, ni ne da kuɗi a hanyar tsakanin Kwanar Dawaki da zuwa Ƙarfi.
To wani sakaci kai har kuɗin ya faɗi?
Eh, Allah ne ya kawo kuɗin za su faɗi sakamakon a gaban mashin ɗin ya saka su.
Kai? A gaban mashin kuɗin?
Masin kuma ba za su saka naira. Eh, dole zan kiyaye daga ajiye wannan kuɗin a nan, zan rinƙa sa kuɗin a akawun ɗina, sakamakon dama transfer zan yi wa gayan, ya ce ba zai karɓi transfer.
To ya ka ji a ranka da aka ce maka yau an sanar, 'yan sanda sun sanar akan cewa an tsinci wani kuɗi a bakan leda a wannan wuri?
Gaskiya na yi farin ciki sosai 100%, kuma ina godiya akan haka. Kuma Allah ya tabbatar da mutane irin wannan gaba ɗaya.
To daga ƙarshe dai rundunar 'yan sandan na jihar Kano sun karrama Malam Bala Abdulrahman da namban yabo musamman game da wannan namijin ƙoƙari da ya yi. Mun ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya mana ƙarin bayani game da wannan babban nasara da suka samu.
Kamar yadda muka fitar muku da sanarwa akan cewa wani matukin adaidaita sahu ranar 14 ga watan 6 na wannan shekara ta 2023 ya tsinci wasu kuɗaɗe a bakan leda, wato a Kwanar Dawaki, karamar hukumar Dawakin Kudu, inda ya kawo police station ɗinmu da ke Fage a nan cikin garin Kano. Wanda a lokacin mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jiha suka yi lakabi da fada da cikawa, ya ba da umarnin mu sanarwa da al'umma ko da Allah zai sa wato a sami wannan kuɗi. To alhamdulillah, bayan mun yi wannan ciki akan cewa mun tsinci kuɗi a bakan leda, mun kai ga nasarar samun mutane biyu da suka zo. Na farko da ya zo ya faɗa mana kuɗinsa da ya ɓata da wurin da ya ɓata kwata-kwata ba shi ba ne, wanda kuma daga baya Allah ya kawo mana wannan bawan Allah wanda ya zo ya mana bayani yadda kuɗin nasa suka ɓata da yawan kuɗin nasa, kuma muka duba muka yi duk binciken da ya kamata, muka tabbatar da cewa kamar yadda ya faɗa din, insha Allah kuɗin nasa. To gashi dai mun zo kuma a cikin ikon Allah shi mai adaidaita sahu wanda ya tsinci wannan kuɗi, mutumin kirki, ya mun nemo shi domin ya ga wannan bawan Allah sannan ya mika masa kuɗin, wanda ga kuɗin nan a hannunsa an mika masa. Shi kuma wato mai adaidaita sahu, wannan abin da kuke gani gaba ɗaya kyauta ce daga kwamishinan 'yan sanda, har da lambar yabo ta girmamawa wanda ya bashi, ya ce to wannan ya je ya ajiye ta na wannan abu da ya yi. To alhamdulillah ya bashi, sannan kuma ya masa fatan alkhairi da fatan sauran al'umma za a ci gaba da kwaikwayo irin wannan hali na gari na wannan bayan Allah. Al'umma, muna godiya da haɗin kai da kuke ba mu a kowane lokaci, da fatan za a ci gaba da ba 'yan sanda na jihar Kano haɗin kai domin ci gaba da tabbatar da tsaro. Wannan bawan Allah kuma da ya nuna wannan hali a yaba, Muna godiya, Ubangiji Allah saka masa da alkhairi, Allah Ubangiji ya ninka masa alkhairi a wato game da wannan.
E to, wannan babban ƙalubale ne ga kowa da kowa, da fatan dai kowa za su yi koyi da halin Malam Bala Abdulrahman, musamman wurin wannan namijin ƙoƙari da ya yi da tsarkake zuciyarsa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan.